Yanayin unguwar irin ta masu hannu da shuni ce, Gwamna Road a garin Kedi. Familin gidan gaba ɗaya suna zaune a ƙayataccen falonsu. Hira sosai suke yi, da ka gansu ka ga happy family ne. Alhaji Sa'id Haruna kenan da matar shi Hajiya Maimuna, sai yaransu Safa ita ce babba, sai Nawwara da ƙaramin su Salim. Su kaɗai Allah ya ba su don sun fitar da ran sake haihuwa tun da Salim ya kai shekara 7 da haihuwa. Suna matuƙar ƙaunar 'ya'yansu sosai. Ana cikin hira carab Nawwara ta yi magana cikin shagwaɓa ta ce, "Abba, gaskiya idan na gama kammala secondary school Malaysia nake son ka sama mini university." Dariya Abban ya yi irin ta manya sannan ya ce, "Nawwara 'yar gidan Abba, kada ki damu, insha Allah zan cika miki burinki. Ke dai Allah ya sa muna raye, ki kwantar da hankalinki." Cikin tsananin murna ta ce, "Amin my Abbana." Har ta buɗe baki za ta sake magana Safa ta watsa mata harara kamar idonta ya faɗo ta ce, "Tab, lallai yarinya, yanda na gama karatu a Naija ke ma haka ba inda za ki je." Turo baki ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Uhum, ka ji Anty Safa, wani zance kuma bayan yanzu a gabanki Abba ya ce ya amince ko Abba?" "Ƙwarai kuwa Nawwara ta hasken idaniyata, da izinin Allah za ki je, ke dai ki dage da karatu kamar yadda na sani." Wani tsalle ta buga tana ihun murna yayin da Safa ta zumburo baki cike da haushi ta ce, "Dalla malama, kin ishe mu da ihu, idan baki shiru ba yanzu zan tashi na bubbuge bakinki." Murguɗa mata ɗan ƙaramin bakinta ta yi cike da tsiwa ta ce, "Ka ji mu da Anty Safa ɗin nan, ina ruwanki da ihu, na ga ai murna nake." A zuciye Safa ta yo kanta, ai kuwa da gudu ta ɓuya a bayan amminta tana mata gwalo. Abba da Salim sai dariya suke yi musu. Hannu ta saka za ta fusgo ta, da sauri Ammi ta tare ta tana cewa, "A'a Safa, yi haƙuri ki ƙyale ta, kin san yarinya ce kuma na ga ai murna take." "Amma dai Ammi kina kallo gwalo take yi min." Da sauri Ammi ta juya bayanta, ai kuwa ta ga Nawwara gwalo take yi mata. Cikin faɗa Ammi ta ce, "Ba na son haka Nawwara, ba ki ga yayarki ba ce? Ji nake ɗazu kika gama bubbuge mini Salim don ya taɓa miki phone ɗinki." "To Ammi, na daina yi mata." Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Murmushin mugunta Safa ta saki tare da cewa, "Yarinya, za ki zo ki same ni ne." Idon Ammin ta faka ta murguɗa mata baki, yanda take murguɗa bakin da ka gani ka san ta riga ta saba da hakan. Ko minti 10 ba a yi ba na hango Nawwara kusa da Safa tana wani marairaici fuska tare da langaɓe kai alamar tana son wani abu. Safa tana kallonta ta gefen ido kamar za ta tuntsire da dariya. Da ƙyar ta iya danne dariyarta bata kalle ta ba. Ta kalli inda Salim yake ta ce, "Salim, ɗauko mini Maltina a firij mai sauƙin sanyi." Ai kafin ta rufe bakinta Nawwara da gudu ta nufi firij ta ɗauko mata Maltina ta miƙo mata. Hararta Safa ta yi tare da cewa, "Na ambaci sunanki ne? Ai na ga Salim na aika." Murguɗa mata baki ta yi cikin ƙuluwa Safa ta ce, "Au, murguɗa mini baki kike?" Da sauri Nawwara ta dafe bakinta cikin marairaicewa ta ce, "Haba Anty Safa, na mance ne, I'm so sorry, ba zan ƙara ba, ki karɓa ki sha, kin san ba zan ji daɗi ba idan ba ki karɓa ba, please." Gaba ɗaya falon aka ƙyalƙyale da dariya, ita kuma sai wani faman langaɓe kai take da yaƙe. Safa tana masifar son ƙanwarta, ba ta son abin da zai ɓata mata rai, shi ya sa ta karɓa, ai kuwa ta rungume ta tana dariya, ba wanda bai yi dariya ba a wajen. Tana shan Maltina Nawwara cikin ƙaramar murya ta ce, "Anty Safa, yaushe za ki kai mu shopping ne? Gaskiya kayan kwalliya na sun kusa ƙarewa." Harara ta zabga mata kafin ta ce, "Ba za a je ba, sai ki nemi direba ya kai ki." "Kai anty, ba za ki kai ni ba? Don Allah ki taimaka please." Abba ya ce, "Haba Anty Safa, a yi haƙuri a kai ta mana." Hannu ta sa ta dungure mata kai, gaba ɗaya aka tuntsire da dariya kafin ta ce, "Kin ci darajar Abba yarinya." Cike da murna ta ce, "Za ki kai ni my sweet sister? Zan kai ki gobe insha Allah 'yar sweet ƙanwata." Murmushi ta yi har dimples ɗinta suka lotsa, ta yi kissing ɗinta a kumatu tare da faɗin, "Thank you so much my Aunty Safa." Salim ya ce, "Har da ni za a je ko Anty Safa?"
Wani kallo Nawwara ta zabga mishi tare da cewa, "Ba za a da kai ba yaro." Ɓata rai ya yi tare da cinkushe fuska kamar zai fashe da kuka. Da sauri Ammi ta ce, "Kada ma ka yi kuka, dole a je da kai." Zumbura baki Nawwara ta yi tare da tashi ta nufi bedroom. Wane ne Alhaji Sa'id Haruna? Ɗan asalin garin Kaduna ne a wata unguwa mai suna Tudun Wada, a nan mahaifansa suke. Mahaifinsa Baffa Haruna yana da rufin asiri daidai gwargwado, da matansa biyu, Inna Zainab ita ce babba, tana da yara biyu, Sa'id da Safiya. Sai Inna Larai, ɗanta ɗaya sunan shi Salisu, da yake Allah bai ba shi yawan zuri'a ba. Baffa Haruna yana matuƙar ƙoƙari wajen kyautata wa iyalan shi da ba wa 'ya'yan shi tarbiyya ta ƙwarai, sai dai ba a zaman lafiya tsakanin matan shi biyu, babu jituwa ko kaɗan. Inna Zainab mace ce mai haƙuri da kau da kai a kan komai, yayin da Inna Larai ba ta da haƙuri ko kaɗan saboda tana ganin Baffa Haruna ya fi son su Zainab da yaranta. Alhalin yana iya ƙoƙari wajen kwatanta adalci a tsakanin matan shi da 'ya'yansa. A zahirin gaskiya Baffa Haruna ya fi son Zainab da yaranta saboda sun fi mai biyayya, musamman Sa'id. Yana matuƙar ƙaunar shi, yaro ne mai hankali da nutsuwa. Bai ɗauki duniya da zafi ba, shi ya sa uban yake son shi. Saɓanin Salisu da ya ɗauko halayyar mahaifiyar shi, akwai shi da muguwar hassada, ƙyashin wani ya yi abu shi bai yi ba. Baffa Haruna ya yi faɗan, ya yi nasihar, amma duk a banza, don haka kawai ya ƙyale shi yana mishi addu'ar Allah ya shirya shi.